Ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe Lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa.
Mun gode.
Allah.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
A barde, wai kai komai da wanka kai su kuna nan?
Darata. Ya ba za mu zauna ba. Ni wannan harkar ma yau ina ganin irin bambanci ɗin nan zane su iskiliya aka nuna mana. Malamai nan wayannan ƙaran sun zo da ƙaton ƙararrawar su ka sallame su. Eh, wannan suwaye wayannan mutanen ka zo sun zo ka sallame su. Sannan wayannan wani ƙungiyar wai gura gogo waye ka sallame.
Eh, a ya ya aka yi?
Ya haƙuri don Allah, wallahi mota ta ce ta samu matsala.
Subhanallah. To ki kuma ba? A ina zuwa, ina zuwa.
Ciya ne ce arne. Ya ne zan zo ba zan zo gida.
Karki nisa, karki nisa da mota ki za mu.
Zan zo.
A'a, to sai.
Daina.
Haba, haba, zuwa. Kaga, to Allah, komai yana buƙatar fahimta da hankali.
A daina.
Ina zuwa, ina zuwa. Ba zan ba.
In ka isa Allah ya tsina. In ka isa sai da yake. Bala ba. Kan Allah saurara da Allah
A barde, kai, a barde, barde.
Allah wallahi. Yalo.
Wallahi barde.
Yalo.
Barde.
Yalo.
Ina zuwa.
Yalo.
Kai, wallahi barde.
Wallahi sai na yaga ka wallahi.
Akan wannan kuɗin barde.
In ba haka ba kai wallahi.
Barde.
Wallahi ko a gaban gwamna ne in ban yaga ka ba Allah ya tsina.
Wallahi ba zai yi ba. Komai da ruwanka.
A gaban gwamna in ban ci zarafin ka ba sai da nake.
Wallahi ba zai yi ba. Zuciyata ba zuciyata, zuciyata.
Kai ban san dan raina hankali ba ne.
Samun mana.
Kai, ai ina babban mulki zan yi fa. Ƙato ma kuwa nake gaya maka kuje. Ai na gamu da tsiron tasta nake gaya maka mun zauna ce ɓare da muke yi.
Ku ba abin ai muku sallama ba.
Garis ba take fa.
Shagun kaya.
Kai haka take nake gaya maka kai ba fashi fa.
Gaskiya ne.
Confirm.
Hello. Barde.
Darakta.
Ba surutu ne kawo ni ba.
Madalla dai darakta.
Ari. Haka take fa.
Madalla dai darakta.
Abin da nake so in gaya ma. His Excellency mai girma gwamna yana so ya tabbatar ku tabbatar da cewar magajinsa ne ya sake hawa wannan kujera.
Ni abu da nake tunani na sake shawara. Duk duniyar nan an yadda daɓai ake. Mu ma da muke goyon baya daɓai muke. Saboda haka a jajircewar da muke a yanzu ba abin da zai hana dukkanin mazaɓinmu da ƙananan hukumominmu mu fito mu tabbatar da abin da daɓa yake so uwa inda kuka zo da tsare-tsare.
An gama.
Darakta, na rantse ko dan ba da bai. Kai ni a jikina ma ina ji. To in ba a yi shi ba ma to me zai faru?
Ba kowa a garin shi kaɗai ne.
Allah wallahi.
Wannan shi ne kwamfamin ai.
Sauran bayani kuma wannan ba komai ba ne.
Mun shawara akwatuttunan nan namu da muke kewaye da su. Duk ciki za mu sa shi ɗan cakarar lati cakus. Zungu ba imani kuma a jakiya da raƙumi. Shi zan kirawo ya zo ziyartun wannan akwati domin duk garin nan shi ake. Ba wani mutum da ya isa a yanzu. Daidai haramta masu. Shi zai aiki da tsari da kuka kawo mun yarda da shi.
Haka nake so.
Na rantse da sarkin da yake busan numfashi idan za a bi mutanen garin da suke.
Kai duk wanda bayan kuka kawo mana shi za mu yanka shi.
To me ya ci?
A'a, ba faɗi za ka yi ba. A ɗaki za mu kira wasu ɗaya bayan ɗaya mu rinƙa bin su mana yanka shi
Mu dai yanzu ba mu ba ku aiki ba.
To ya Ana ne?
Sai koma ruwan ne. A ina mu je kawai.
In kai ka iya dai mu ɗanɗana da ya aka ne haka. Ya ka gudu.
Jarin mu kenan.
Kai
Ni ba ni ba go idan ba gobe kai nake son ka zama gwamnan ba Allah ya tsira saboda kuɗin a hannunka yake.
Tsarin ma ya haka take kwaro.
Yalo!
Ya zo wallahi tsarin na gani kwamfamin. Kai ka san abin da zami duk wanda ba ya ɗaya bayan ɗaya gida gida. Wannan tsarin mu farin ta ƙasa ma.
Kai da Allah, kai da Allah ka saurara da Allah.
Ya kake nufi za a yi ne?
Ba wani abu da Allah za a baka naka tsarin.
Subhanallahi, Allah dai da sarki, Allah dai da sarki. Gursun na baban yanga, gursun na baban yanga duna.
Goma rogo, gursun na baban yanga,
Lafiya dai sarki. Me son ka ne shagara a dama.
butsa kayan kaba.
Ko rogo wa kai ga ga Allah.
Allah ka ji kan bawan sarki, yaushe za mu koma Sokoto?
Na gaje da gaje hingen munni ko a lahira da ba. Ko gobe a kai mu sakwatan sarki Raba Ijamu duna.
Goma rogo, gursun na baban yanga,
Lafiya sarki na. Me son ka ne mai son sana'arka, buza kayan ka ba duna.
da na je garin Sokoto na sha daɗi,
Ko gobe a kawo mota sarki Raba da hira sarkin bakan Jalingo.
ga ni ga bawan sarki,
Ga na gaje da gaje hingen bunni zir.
kima ya zo da mutane.
Ya zo mota ta fi dubu sarki na.
Ni barne maganin maza.
Goma rogo, ga ɗan Asaban
Lafiya sarki na.
Ni ababuwa sai tarne.
Maje sai jefe da kurin Kano shi ma ya zo da mutane duna.
Ni tsumma da jini sai juji.
kima ya zo da
Ni bakin murya kogon dutse kowa ne.
Ya zo harka ta arziki wajen sarki Raba.
ga man gyaɗa ba ka bacci,
Audu na Audu man gyaɗa babanci shi ma ya zo da mutane duna.
To da gudu yalo. Ni ma hukunci da gasa da.
ga ɗan wali na gindin yala,
Wa ka je wa ka zo wa ka gaya wa arne gayya.
Dutse sarkin tauri shi ma ya zo da mutanensa shagara.
ya zo da mutanen.
A ranar babu yunwa babu ƙishirwa, Allah dai da sarki.
Ga bakon na sha da gogo,
Subhanallahi, mai tafiya da Isa Guido, Allah dai da sarki.
ga bakon na sha da gogo,
Shi ma ya zo da mutanensa.
Ni horon mutiya ta kai nukan uban Ado.
ma ya zo da mutane.
Ni ana da yin sukundin sallah.
Shi ma ya zo da mutanensa harka ta arziki Shagari.
Ni sabo da maza sai duka.
Ga Alhaji Sharifi baban ya,
Na faɗa na ƙara gaya
Shi ma ya zo da mutanensa.
shi ma ya zo da
maka uban Ado. Allah ka ji kakin tuwa.
Mai ba mu kuɗi kamar mun sai da gonar gado, Allah dai da sarki.
Allah ka kai rama kabarinta. Ya Allah ka duba ka gani. Na ji haka ba na roƙi Allah. Na roƙi sa a gurin mahaifata, na roƙi sa a gurin iyayena.
Subhanallahi, rana a sauko mun ga abun mamaki duna.
Ni duka annabin ciki.
Lafiya sarki na.
uwar zuma
Ni sabo da maza sai jari.
Uwar zuma ki tashi a bikin.
Ni aka ko a doka sai arna. Ni gudu gudu sai aiki.
Subhanallahi, sai sarki kyauran buci
uban garbati
Wanda ke da wane ne ban daka ba.
dan magajin aska, dan magajin aska, jikan magajin aska, dan makalkalin
Ni ne namijin da ɗan burau ban damar.
na Alhaji Balari biyu,
makalkala. Ya biya ka bahi da bahi na Alhaji Bala Difiyo.
Ni ne sabo da nake mana sai gudu.
shi ne uban dabiyar mu,
Ni ke kuma yan fashi a bakin titi ga yara ga jama'a.
Subhanallahi, na Alhaji Bala Difiyo sarki.
Bala guza ɗan dala.
Subhanallahi, na Alhaji Bala Difiyo sarkin bakan mutan Jalingo.
Wake sabo da kiran maza, wake sabo da uban abu.
Kai uwa baiwa sai kayan kamfani daban da na shago.
Ya sabo da dare, ya sabe da rana, ya sabe da karɓa, ya sabe da su.
Abin da nake cewa
Ai kura ta tashi mai kare sai kallo.
Ta kowa zo ku bauce kawo.
Kai ga ƙara gayawa ko idan ba sai mutum ya
Dan zakara, dan zakara, namu ne, namu ne.
Wayannan ba halitta ba ne su.
Akala kowa ya zaɓi ra'ayinsa. Wallahi wanda muke so za mu.
Kai daga ganin wannan zaɓen ka san yanayin gwamnati sai ta fita daga hannunku.
Sai ta fita daga hannun suwa? Wai me ya same ka ne?
Hannunku? Wallahi sai ta fita daga hannunku. Ba ka ganin ba to daga ganin alamu ka san cewar zan ƙwace gwamnati daga hannunku.
Kana ganin yadda ake ta ruwan ƙuri'u? Ya. Wai kai baka ganin abin da yake faruwa ne?
Haba Alhaji, duk mazaɓu in an jima ƙarfe 4 ka zo nan ka saurari rediyo. Zan fito mana da rediyo, ka zo ka saurari ka ji result ɗin zaɓe.
To shikenan.
Za ka ji na karɓi gwamnati daga hannun insha Allah.
Allah ya kai mu, ko kuma ka ji na ci gaba da yin abata ba?
Kai dai ina so ka fito daga gida da wuri ƙarfe 4 lokacin za a faɗi zaɓe, saboda ba na so ka je ka abun nan.
Karfe 4. Allah ya kai mu, Allah ya kai mu, ba wani abu. Ai A san macituwo ba sai miya ta ƙare.
Allah ya kai mu, zaka ji ko ina ka je ka zagaya DPP ake zaɓa, ko ina ka je.
Wallahi. Sai miya ta Ah. Allah dai ya kai mu an jima ka fito ina jiran.
Magana ake kenan.
Za ka ji abin nan.
Allah ya kai mu, la'asar ka fito nan ina jiran ka.
An gaji da ku ɗin kun kasa komai.
Da la'asar ka fito matar ka ma ni ta zaɓa.
A kun kasa komai.
Da matar ka ma ni ta zaɓa.
An gaji da ku. Eh?
Sai an jima matar ka ma ni ta zaɓa.
In an jima ni zan so mai maka magana ka fito.
To shi kenan.
Haka kawai lokaci ai yayi yadda aka zaɓa a shiga cikin ɗakin nan a irge ƙuri'an nan.
Saboda me za
Za a shiga ba? A nan gurin za a nuna dan an isa a irga ƙuri'an nan a nan.
Wallahi
To shi kenan ga darakta nan, shi kenan ga darakta.
Me yake faruwa?
Darakta, lokacin da aka ce a tsaya zaɓen nan ko yayi, na ce a shiga cikin nan gurin a ji a irga ƙuri'an nan. Wannan yaran ɗan renin hankali.
wallahi sai dai a ƙirga ta a nan.
Kai, me yake cewa?
Sai dai a ƙirga ta a nan saboda mutane su muke wakilta, kowa a ƙirga a gaban sa ya gani.
Shikenan, shikenan, shikenan.
To kai abin naka ba mutunci kenan. Ba wani zancen ba mutunci, harka ce ta fitarwa da kowa haƙƙinsa.
Shikenan, shikenan, ya isa. Sannan ku da aiki.
Yawwa.
Muna zuwa. Haka shi ko? Barje zo mana. Shikenan. Muna zuwa. Muna zuwa, za ki ƙirga ta.
Dole ne mu kasa mu sani. Dole ne wallahi. Ko a ko a dole. Wannan haka yi. Duk abin da ba a Ci gaba da zaɓe.
Ƙara ƙara.
Wallahi ba isa ba za a ƙirga ta. Ba nan za a ƙirga ba.
A ci gaba da zaɓe kawai.
Ba wani wasa.
Ba za a ƙirga ta.
Duk wanda muke so za mu zaɓa. Ba isa yi mana cin fuska ba. Wannan nan wala. Ai lokacin da aka yi wannan ya wuce. Ƙarya ne a mana yas. Allah wallahi. Ba wani muna muna. Ƙarya ne wanda kai mana an dangwala mana.
Jama'a masu sauraro, har yanzu dai muna nan a cikin hukumar zaɓe ta jiha, inda ake ta ƙoƙarin tattara sakamakon zaɓen gwamna da aka kaɗa, wanda a halin yanzu kamar yadda kuka saurara a baya an faɗi sakamakon ƙananan hukumomi 21, wanda kuma har yanzu jam'iyyar DDP ce a gaba a halin yanzu. Ana sauraron zaɓen ƙananan hukumomi wanda a kowane lokaci daga yanzu za su yi.
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Ka ji abin da nake gaya maka ko? Na gaya maka mun shafa muku jan baki saura gora dan ujile. Abin da nake ta gaya ma tun ɗazu kenan. Bari in tura a kama kunu ka sha. Ko zuciyarka ta yi sanyi.
To amma ai sai ka bari tukunna ko?
A ga rediyon dai muna ji, kana dai jin sakamakon zaɓe 24 ina gaban ka.
To amma kana ji ai ba nan gizo yake saƙa ba. Kada ka manta fa akwai ƙananan hukumomi guda biyu wanda ba a gama kawo su.
Mala Aminu kenan. Har yanzu ni ne a gaban ka.
Sai me?
Har yanzu ni ne a gaban ka.
Eh? Sai me? Sai menene?
Har yanzu ni ne a gaban ka.
Sai menene?
Na za ka da rediyon kuma?
To a gida zan shiga ko ba zan shiga gida ba?
Taka ce? Taka ce?
Ta wace mana?
A ba taka ba ce.
Duba ka gani.
A.
An samu wayar wani gayin ba.
Har gani ma ka ci shege jan wuya. Shege jan wuya.
Amma waya kai da kada yalo saurara.
Tsaya na zuwa.
Saurara. Ta shiga. Yalo da wannan yalo.
Ya hankali da karɓa ka kakkai mun rauni mana. Hello, director. Eh, ga mu nan mun gama aikin. Eh, mun ɗauko ballot paper ɗin.
Komai ma gwagwai da gwagwai. Muna kan gwannan Muhammad kuma. Muna nan muna jiran ka.
Eh, muna kan wannan Muhammad muna jiran ka.
Mun yi mutumin tsige tsige muna jiran ka. Komai gwagwai.
Eh, kai hankali kakkai mun rauni mana.
Kai
A.
baka jira su yanzu ma muke jiran ya zo na Muhammad na gaya ma komai gwagwai fa. Ai ko komai ya tabbata.
Wukanka nake. Wukanka nake gaya ma za ka yi mun rauni.
Kai na gani ai na gani.
Ka rage.
Malam Aminu, ya kamata a ce ka ajiye rediyon tamu in mu samu
Ɗale shi da ya kunna da bai kunna ba mala.
Amma dai abun nan ai za a abun nan ku bari a ba a hankali mana za a kunna ai ko?
Da ya kunna da bai kunna ba dai.
A ku dai bari dai mu da Allah.
To a kunna.
A dangane da ƙoƙarin wannan gidan rediyo namu na kawo muku cikakken sakamakon zaɓuɓɓuka da ake kaɗawa a wannan jiha, yanzu za mu ci gaba da baku sakamakon.
Kyale shi da ya kunna da bai kunna ba, ai ni na ci zaɓe.
A mazaɓar ɗan tsinke, a wato har yanzu sakamako dai yana nunawa jam'iyyar NNP ce ta sami ƙuri'u 29,608, wadda jam'iyyar DDP ta samu ƙuri'u 40,980.
Alhamdulillah.
Sai jam'iyyar
A'a, tsaya mana. Ai ba a fara barka sai
To me
Kaga
daji, ba a yi fara barka zaka je.
zan yi kuma? Me zan yi na ci zaɓe kuma?
Ka zauna mana, ba a yi fara barka sai daji ya gama cin wuta.
Ka rabu da shi, ka rabu da shi.
Ba gama ba tukunna ai.
Malam Aminu, ka ba da bori kai ya hau. Mun riga mun ci zaɓe mun gama.
Wannan ba da kai bori ya hau. Ka bari mana, ai akwai ƙananan hukumomi a ƙaramar hukuma ɗaya wadda ta fi ko'ina yawan jama'a ba a kawo ta ba.
Malam ya jira ranar rantsuwa.
Ai sai ka bari a kawo ta ko?
Ya jira ranar rantsuwa.
Ko ma dai menene, ni na san azumin shekara 8 yana da wuyar ramuwa. Mun yi, mun maimaita, kuma ni na san zai yi wuya a je a ƙara yi a ƙara dawowa, ba zai yi ba.
Malam Aminu, ai ko ramuwa ta kama tunda ku za ku yi sallama da gidan gwamnati.
Kuma ka yi.
Kai za ka bani certificate ka ce wannan yau na baka mulki na shiga gidan gwamnati in Allah ya yarda.
Na gama. A ni dai na gama.
Malam, ka jira ranar rantsuwa kawai zan gayyace ka tayar.
Na gama. Ni dai na gama wannan ya rage na gama gaya maka.
Ka jira ranar rantsuwa.
Santolo, abubuwa sun da malmale mana domin gadar zaren da muka shirya ko daga wani lokaci za ta iya katsewa.
Ranka daɗe.
Santolo, ina ƙuri'un wurinka?
Your Excellency, ƙuri'u a wannan yanayin da muke ciki, Your Excellency, ai ba ma ƙuri'a ba, shi kansa jami'in zaɓen ai mun dakume shi yana hannu.
Subhanallah. Haba Santolo. Haba Santolo, ya za a kama jami'in zaɓe a tsare? To idan yana kame an tsare shi, waye kuma zai bayyana sakamakon zaɓen?
Zai iya faɗar ba daidai ba in baya hannunmu.
Ha.
To kana da lambar sa?
Ai duk wata waya da take hannun ranka daɗe, ai mun ƙwace ta, amma ina zuwa suna tare da Dr. Kuni. Yawwa, hello. A riƙe waya, za ku yi magana da Excellency.
Ba ni dakta ɗin. Hello? Eh, Excellency ne. Abin da muke so da kai, sakamakon zaɓe na hannunka, kar ka yi amfani da shi. Saboda ga namu wanda muke so a faɗa mun shirya. Saboda haka za su zo su kawo ma shi, za ka yi amfani da shi. Kuma akwai goro mai tsoka da muka tanadan ma, wanda in ka bayyana shi za ka amfana. Kana fahimta ta? To abin da za a yi mana kenan. Eh, sai an jima.
Kai kawai, ai kawai.
Ina so ka kwantar da hankalinka. Wannan ba abin da zaka tada hankali ba ne. Allah yana tare da mu. Okay? Wannan ba wani abu ba ne.
Akwai matsala. Wannan mutanen duk abubuwan da muke ta fama ya nema sai su kawo magudi ko su cuce mu. Yanzu duk abin da ake ciki har yanzu ba mu gane abin da ake ciki ba. Ya kamata a fito a ɗau mataki.
Ba abin da mu sani ba, duk wani kulle-kulle da wani tuggu da wani sharri, ba abin da mu sani ba, wallahi ba za ta yi ba.
To me amfanin wakilanmu? Me amfanin wakilanmu na can?
A ranka da abin da za a yi tunda abu ya zama ka muna da yara samari za mu kai su gurin zaɓen nan a duk abin da za a yi wannan ya fi sauƙi.
Kawai. Excellency, abin da ya kamata ya yi, a ɗauki matakai kowane iri ne ya kamata, muna da dama da za mu tsaya muna wa kanmu wasa.
Kai, wallahi ƙarya suke, ba za su iya ba.
Muna tare da Allah, alfarma annabi Muhammad. Wai saura me? Saura local government ɗaya. Kuma tamu ce da izinin Allah.
Sai an kula sosai.
Ku saurara. Wannan babun tada hankali ba ne. Ai muna da wakilai a can ko?
Gaskiya ne.
Bara in tambayi supervisor ku ba ina zuwa. Hello? Supervisor, me yake faruwa ne?
To saurara ka ji ni. Ina son ku nutsu ku sa ido sosai. Duk result din yana hannunku na kodin mazaɓa ko? Thank you very much. Ku sa ido. Idan kun ga wani abu ba ku gamsu da shi ba, ban ce ku tada hankali ba, ku sanar da jami'an tsaro da kuma su ainihin jami'an zaɓen. Kun ji ko? Thank you very much.
Allah ya taimake ka.
Abin da nake so da ku.
Allah ya taimake ka.
Gaba ɗayanku, gaba ɗayanku, gaba ɗayanku ina son ku wuce ainihin INEC office direct. Okay? Yawa. Kakka damu.
Party chairman, ku yi ƙoƙari.
Party chairman, bismillah.
Youth leader. Youth leader.
Yawa, thank you. Ina so ka kwantar da hankalinka. Okay? Insha Allah nasara tana tare da mu. Karkata da hankalinka. Allah yana tare da mu.
Allah ya saka.
Chairman Party. So thank you very much. Thank you.
DDP!
Mun gode.
DDP! Amana!
Thank you.
Amana!
Thank you.
DDP!
Godiya. A shugaban matasa. Sai sannu ku. Na gajiya. Thank you very much.
Congratulations.
Na gode.
Allah ya riƙa.
Alhamdulillah.
Girma zaɓaɓɓen gwamna, wannan jama'a mu ce a madadin shugabancin jam'iyya suka ga ya dace mu zo mu taya ka murna har gida, shine ma kai wannan tawaga don a zo a taya ka murna.
Kai kai ciyama. Excellent.
Excellent.
Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukin Sarki da ya nuna mana wannan rana mun lashe zaɓe. Ba don taimakonku da haɗin kanku ba da jajircewar da kuka yi da ba mu samu wannan nasarar ba. Don haka abin da nake roƙo a gare ku shine a taya mu da addu'a, Ubangiji Allah ya ba mu ikon sauke alkawarin da muka ɗauka. Kuma duk inda muka yi kuskure za mu sauka a layi, mu a buɗe muke, za mu ɗauki shawara, za mu gyara. Na gode. Na gode. Na gode. Na gode. Na gode.
To wai kai aran ma, ina miliyoyin kuɗin da aka ba ku raba mutane? Kun raba musu kuwa?
Babu shakka mun raba waɗannan kuɗaɗe a bisa inda aka umarce mu kai su. Santolo shaida ta ne, a gaban shi ne.
To, Your Excellency, ni ba zan ce ba a raba kuɗi ba, amma dai magana ta gaskiya waɗannan kuɗaɗe mutane kawai sun je sun haɗu sun yi abin da suka ga dama, sun je sun ci sun sha, mu sun ba mu muna haƙilo, ba mu da komai, ba su ba mu da komai ba, ranka daɗe, sai ɓacin rai.
Ai ba a raba kuɗin nan ba. Da aka ce ku je ku yi addu'a, aure kawai kuka tafi kuka je kuka rinƙa yi.
Aure?
Ƙwarai.
An ba ku kuɗi an ce ka shiga halwa kuma sai ka je ka yi aure? Daga magana ka shiga halwa kuma sai ka je ka yi aure, haba malam. Wani irin wulaƙanci ne wannan?
Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya baka ni'ima, in ka gode masa ba laifi ba ne. Gaskiya ne mun yi aure, amma ya Excellency, an umarce mu cewa mu je mu yi addu'a, mu yi bambaɗanci, mu kaskantar da kanmu a gaban Allah Maɗaukakin Sarki, mu roƙe shi ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi a wannan jiha tamu.
Dakata arama, dakata. Santolo, menene abin yi yanzu?
To ranka daɗe, ai mafita ƙwaya ɗaya ce, tun ran gini tun ran zane. Gaba ɗaya wannan aran ma ɗin ba ma su ɗau layin da za su yi mana addu'a ba. Don me za ka je ka raba wuta kana neman abu a wajen Allah ka raba ƙafa? Ai kawai alheri mu ne alheri, amma ka ce wai ka roƙi Allah ya ba da abin da yake mafi alheri, wa ya saka? Ya Excellency, shawara ɗaya ce kawai, zan fita yanzu in tara matasa, in miƙa musu makamai su fita duk inda gidan ɗan adawa suke su ƙona shi, kuma duk ɗan adawar da aka sani ko a buge shi ko.
Kwarai da gaske, haka shine daidai.
Wa iyaz billahi, haba Santolo, ya kake wannan kalamai munana, miyagu, kazaman kalamai marasa daɗi, kamar ba ku faɗi kalmar la ilaha illallahu ba?
Ya kake mana ta'awizi a nan gurin muna ƙoƙarin yanke hukunci? Me kake ka kai wannan magana saboda Allah? Shikenan. Rena bai yi excellency.
Babu reni.
Dakata. Ta shiga fita.
Ai ba za a bar shi tafi ba. Kai ustaz, you are under arrest. Ranka da za a tsare shi a gidan nan har sai mun yi nasara tukuna, saboda kada ya fita mana da sirri.
To shikenan. To tashi ku tafi.
Mai girma gwamna.
Santolo.
Mai girma gwamna.
Dan Allah Santolo, ku tafi da mutumin da a ji a tsare mana shi tukuna, da Allah da Annabi.
Ah.
Ba Allah, da Allah toji. Dan Allah toji. Santolo, kar ka bar shi fita daga compound ɗin nan, a kulle shi a cikin gidan nan. Excellency, ina da magana. Ni abin da nake gani, tunda abin da ai dama jami'an wakilanmu ai ba su ma yarda da zaɓen nan ba.
Gaskiya ne.
Ba sa hannu ba. Mu kai kara.
To shikenan, wannan shine abin da za
Matan birni da ƙauye yau suna morewa. A kiwon kaji 10,000 a ƙara haɗawa. Jari ne an ka ba su.
Mu dai alhamdulillah, babu abin da za mu ce da wannan gwamnati. Gaskiya wallahi. Wallahi ba abin da za mu ce, mu dai sai alhamdulillah, sai hamdala. Ka.
Ubangiji Allah ya samu adan shu.
Me kika yi tsaki? To ni in gaya miki, daga tinkiya ƙwaya biyu da aka bani, in gaya miki tinkiya ta kai guda 10. To me zan ce ni kuwa banda hamdala? A alhamdulillah.
Allah ya sa mu adan shinku.
A wallahi amin.
To ni ma da ni dai kuke, o ni dai tunda muna kwance mijina ake kawo mishi fansho duk wata wata kuma baya aikin komai, sannan mu sha gara.
Ya dawo ta biyu kuma mun gaisa samarwa.
Ina sake yin sallama a karo na biyu ne maka sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, na mai cewa assalamu alaika wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Babu shakka ya zame mana dole mu gode wa Allah maɗaukakin sarki a bisa wannan ni'ima da yi mana ta zaɓa mana kai a matsayin gwamnan wannan jiha tamu. Ni'ima ce wacce take ba ta da iyaka, ni'ima ce wacce take da girman gaske. Babu shakka Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin littafin shi mai girma, yana cewa la'in shakartum la'azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Allah maɗaukakin sarki yake cewa idan na yi wa ni bayina ni'ima suka gode min a bisa wannan ni'imar da ne musu, za na ƙara musu. Idan kuma ne musu ni'ima suka butulce wa ni'imata, to babu shakka zan azabtar da su, kuma azabata tana da mutukar raɗaɗi, in ji Allah maɗaukakin sarki. Ya zama dole mu gode wa Allah a bisa wannan ni'imar da ya zaɓa mana kai a daidai wannan lokacin da muke da buƙatar ka, kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya baka matsayin da ya huce wannan. Bacin wannan ‘yar ƙaramar shimfiɗa da na yi, ina tafi tare da 'yan uwana wanda muna jagorantar dukkanin ƙungiyoyin da suke na malamai na wannan jiha tamu mai albarka. Babu shakka bacin a karan farko da Allah maɗaukakin sarki ya kawo ka, aka kuma sami jarrabawa, sai yanzu ka ƙara dawo mana wannan gwamnati da aka tafi, wanda suka yi suka ɗauki ɗan uwa suka ba shi hukumar tace fina-finai da ɗabi'i. Sun yi kyakkyawan duba saboda cewa waje ne da aka bari fitsara ta shimfiɗu har wannan jiha tamu, bacin cikakken dogon tarihi da take da shi akan al'adu da ɗabi'u na addinin Musulunci da muke da shi. Amma waɗannan yara, wa iyazu billah, masu fina-finan Hausa suka zo suka lalata mana tarbiyya, suka gurɓata mana al'adu, ya zamto cewa kowa ina su ake sauraro. To wannan ɗan uwa da zuwa nashi wannan guri al'amura suka daidaita. Shi ne muke miƙo ƙoƙon baranmu, muke roƙon mai girma Da ya taimake mu ya bar mana ɗan uwa a wannan wuri. Allah ta'ala shi maka jagoranci, Allah shi ta'ala ya taimake ka a bisa wannan jagoranci namu da aka baka. Mun gode.
Na gode da yanda kuka zo mana, kuka taya mu murna, kuma kuka kawo kukanku. Halal hakika muna sane da 'yan wasan kwaikwayo, ko in ce masu sana'ar fim. Wa'annan mutane yara ne da suka yi hoɓɓasa, suka riƙe kansu da kansu, suke nemo a kansu kuɗin shiga domin su ga cewa sun kare mutuncin kansu da na iyayensu da na 'yan uwansu. Kuma yara ne da suka zo suna ƙoƙarin ganin sun faɗakar da mutane, sun wayar da kan mutane, sun nishaɗantar da mutane. Bai kamata a ce za a kore su ko a hana su ba. Idan muka ce za mu yi haka, to ina za mu sa sama da miliyan 1 a wannan gwamnatin?
Your Excellency, ka san wancan karan na yi ƙoƙarin in ja hankalinsu don a zauna a gyara, amma na fuskanci ba gyaran suke so ba, kawai na tarwatsa su.
Akramakallahu Malam Mado, idan ka duba wannan magana taka ta tarwatsawa, a nan aka samu kuskure. Yaran nan ƙannanmu ne, yayyenmu ne, kuma 'ya'yanmu ne. Sama da mutum miliyan 1, in baka bar shi ya samu aiki da zai yi ba, gwamnati bata taimaka masa ba, to ka bar shi da aikin da yake kai. Lokacin da kuka tarwatsa yaran nan, maimakon su je su gyara, sai suka koma wata jihar, suka je suka ninka baɗalar da suke yi. Kaga ba a yi musu adalci ba.
An yi ƙwara gyaran sun ƙi.
Ni na tabbata ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. In kuka kira su a nasiha, a musulunce, a addinance, kuka gaya musu ga yadda za su yi, wallahi ba za su bidire muku ba. Your Excellency, tsakani da Allah, sama da mutum miliyan 1, idan muka ce mun rusa su a gwamnati, ba mu da inda za mu sa su, Your Excellency.
Akramakallahu, kamar yadda na faɗa a baya, wannan gwamnatin ta yi wani tanadi na ganin an kyautata musu sun kuma gyara sana'arsu yanda ƙasashen waje da maƙotanmu za su shigo domin su ga su ma sun sa jarinsu a ciki. Gwamnatinmu ta samu wato ainihin haraji. Gwamnati tana ƙaruwa da ainihin masu fina-finan nan, al'umma suna ƙaruwa da su. Maimakon a ce a tarwatsa su, kamata a zonar da su, sai a sake waya musu da kai, a nusatar da su abin da ya kamata su yi. Don haka mun gode da wannan shawara, kuma za mu duba.
Allah ya saka da alheri. Godiya muke. Allah ya ƙara gina.
Campaign director, ni ba abin da za ku gaya mu. Wallahi ba abin da za ku gaya mu. To wace magana gare ka? Wace magana gare ka? Nace wace magana gare ka? Duk plan ɗin da aka yi, ku ne kuka ruguza komi, ku kuka ja mana. Kana kallon ga abin da ya faru. Wani nonsense, wai ake wani magana wani wai rantsar da shi saboda mutane mahaukata ne. Saboda mutane mahaukata ne. Ku kuma saboda ba ku iya komai ba, ba wani strategy, ba komi, kun ja mana masifa. Da Allah malam, dan Allah dan baka kashe wayarka, dan Allah kashe wayarka. Wallahi zan kashe wayata, wallahi zan kashe wayata.
Your Excellency, ban taɓa tunanin ba za ku kafa gwamnatin nan ba. Ya haka? Ka kunna talabishin ka ga abin da ake sanarwa kuwa?
Ani abin da yake damuna. A matsayina na first lady, na yi wa ƙawaye na Alƙawarin za mu kakkafa ƙungiyoyi don taimaka marayu, zan taimaka wa yaran da ba su da aikin yi. Yanzu gashi nan kawai ni ban san ma ya zan ba.
Ni ma haka yanzu ban san da wani fuska zan ga uwata ba. Na ce wa babata zan siyi mata mota, zan ba ta dukiya, zan yi wannan zan.
Ke ke ke! Barauniya. Barauniya. Na ga miki barauniya. Sha shamar hankali. Billahi la ilaha illa duk gaba ɗayan ku fita daga idona, wallahi ina ga muku.
Your Excellency, ka duba TV ka gani yadda ake ta gabatar da shi wancan.
Ni kike ga duba talabijin? Ni kike ga duba talabijin? Na ce kike idan ban sake ku daga gidan nan ba gaba ɗaya duk ku fito kuma gidan Allah ya tsina.
Baka ga abin da ake sanarwa ba? Saki?
Ku fita ku bano shi.
Saki?
Ku fita ku bano shi ku. Nonsense. Kuna kallon abin da ya same ni ga bala'in da nake ciki, kuma ku kuna wani jera wani magana dukiyar wani da wani wani hawa da wani alƙawarin. Bari in je kashe fuse ɗin gidan nan, kallon abin da za su yi ba.
To alhamdulillahi, bayan cika lokacinmu da muka yi wanda Allah ya ara mana, bayan shirye-shirye da muka yi na miƙa mulki ga sabuwar gwamnati, Allah ya kama wannan lokaci da za mu miƙa zaɓaɓɓen sabon gwamna takardu da kuma littattafai na tsare-tsare da tafiyar da wannan jiha mai albarka.
Alhamdulillahi, mun gode a Allah da ya nuna mana wannan rana mun hau kan kujera na mulki. Allah shi ne mai kowa da komai, shi ya ba mu mulki. Za mu ɗora a inda aka tsaya na kyawawan ayyuka domin cin gaban jiharmu. Za mu yi bibiya in halin haka ya yi, ba don tozarta ba, ba don cin fuska ba, don kyautatawa al'ummanmu da jiharmu. Duk musulmi dole ya ɗauki ƙaddara da mai kyau da bara kyau, kuma ba gidan gado ba ne